Mustapha Ɗan Shago da Ɗan Aliyun Ɗan Shago da kuma Babba Shagon Shamsu. Duka waɗannan 'yan damba ne wanda suke bugawa ɓangaren Jamus. To masu kallo, kamar yadda kuka sani, waɗannan da yara ne ga marigayi, wato Ɗan Shagon Babangida Funtuwa. Ɗan Alin Ɗan Shago, kowa da ya san kiɗan ma Ɗan Shagon Babangida Funtuwa ake masa, haka shi ma Mustapha Ɗan Shago ana yi masa kiɗan Ɗan Shagon Babangida Funtuwa. To jiya Allah ya wa Ɗan Shagon Babangida Funtuwa rasuwa. Za mu ji ƙarin bayani da kuma daga bakin waɗannan yara nasa, musamman za mu fara da kan Ɗan Alin Ɗan Shago. Ɗan Alin Ɗan Shago, barka da wannan lokaci.
Yawa, to assalamu alaikum, da fatan ina muku fatan alkhairi.
Ɗan Alin Ɗan Shago, Allah ya wa Ɗan Shagon Babangida Funtuwa rasuwa, mai gida ne a wurinka. Ya ku aka ji da ƙarin haƙuri?
Eh, to haƙuri, mun gode ma Allah. Saboda Ɗan Shagon Babangida jiya Allah ya mai cikawa rana ta Juma'a jiya misalin ƙarfe 12 na rana. Eh, kuma muna mai farin ciki da wannan, muna farin ciki da Allah ya sa ya cika da imani, kuma Allah kai haske kabarin shi. Eh, kuma muna roƙon masoya nashi su tashi da addu'a, Allah ya mai kyakkyawan zato. Saboda domin Allah Ɗan Shago ya taso da rashin lafiya, saboda ba tun yanzu ba, za a kai shekara 10 na fara rashin lafiya Ɗan Shago. Amma saboda ka san mutane ana yi ana yi bakin ƙoƙari, amma to sai kuma yanzu gashi lokacin shi yayi. Ba dai abin da sai dai mu tashi da addu'a.
To Ɗan Shagon Babangida, a ina Allah ya masa rasuwa?
Eh, tsakanin da Allah mun Ɗan Shago a inda ya rasu a birnin Lagos ya rasu. Jiya Juma'a, a jiya ya rasu.
To Ɗan Aliyu, Ɗan Shagon Babangida dai yaro ne wanda ya buga dambe a Jamus, kuma ya yi dambe iya dambe a ɓangaren Jamus. Ga shi jiya Allah ya masa rasuwa, kuma ku kuna daga cikin manyan yaransa. Na san kuna da wani batu ko bayani da za ku yi ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya.
Tsakanin da Allah, dambe mugun abu ne ba mugun abu ba. Sai dai mu ce mu ma Allah ya raba mu da dambe lafiya. Ko ba gaskiya ba? Dambe domin Allah a yanzu a can da ba ma wai yanzu dai, saboda ka san komai yanzu lokaci ne. Domin Allah mu kafin lokacin mu taso Ɗan Shago yana lokacin shi. Kaga ko aƙalla aƙalla yanzu a kai shekara 10 haka domin Allah yauwa. Amma Ɗan Shago, duk wanda ya san Ɗan Shago, duk inda ake harkar dambe a Najeriya ba wanda bai san Ɗan Shago ba, ko ba gaskiya ba? Kuma lokacin Ɗan Shago ke lokaci, ba wanda bai san Ɗan Shago zo gidan shi. Ba wanda bai san Ɗan Shago zo gidan shi. Amma saboda ka san komai lokaci ne. Amma Ɗan Shago rana ta ɓaci, ka san rana ta ɓaci magani bai aiki. Sai dai kawai a ta roƙon Allah, Allah mai da komai sauƙi. Amma lokaci ya zo kuma Ɗan Shago bai da lahiya domin Allah. Akwai ƙungiyoyi masu yi, amma domin Allah ba a cewa ba su yi. Amma domin Allah dambe sai in ka da lahiya ake yanka. Domin Allah duk yadda baka lahiya, na rantse da girman Allah, wallahi ba ta kai ƙungiyoyin nan suke yi ba. Tsakani da Allah yauwa. Abin da nake jaddada ma 'yan dambe kudu da gurmaɗa da arewa yauwa, in 'yan dambe za su san abin da suke yi, su san abin da suke. Yauwa, saboda shawara zan ba ku 'yan dambe arewa, Jamus da kudu. Dambe yanzu tsakanin da Allah sai kana da lahiya ake da wallahi in baka da lahiya wallahi ba ƙungiyar da ke take. Ni na faɗa, wallahi ƙungiya in dai baka lahiya wallahi ba ta kai aiki ba. Saboda kai wani ma yaro zai zo ya gaya ma bai lahiya, amma ka je ka kai kuka a gare shi, za a zo ana ganin sai a ce kai baka da haƙuri, ai baka da haƙuri, menene kaza kaza.
Misali, bara mu dawo baya Ɗan Ali. Shi marigayi Ɗan Shagon Babangida a Lagos ya fi ya jinya, kuma har Allah ya kara rasuwansa. An ce a Lagos an ba shi kulawa sosai, sannan kuma har ma an tsare shi wajen ba da magani, amma baya shan magani abin da ya kamata. Kamar zai zama ku 'yan dambe ya kamata a ce daga cikin ku wani ya kamata ya je ya lura da shi.
Gaya kake haka ne? Wa gaya ma haka? Kai ka je Lagos ɗin ne ka gani koko gaban ka aka kai ɗan jarida da ka ji wannan labarin? Ka je Lagos ɗin ne kuma kai ka zana Ɗan Shago, kuma kai ka ga inda aka aje shi. Lagos, na je Lagos cikin wannan shekara, zuwa na Lagos uku ne ko biyu, kuma dan na ga Ɗan Shago. Ɗan Shago saboda har matsala muka so mu samu da shi, saboda na ɗan nuna mai ya kamata a ce ya bar garin nan. Ko ba gaskiya ba?
Yauwa, to saboda shi ka san bai da lahiya. Yauwa, ba zan zo in takura mai ba, kuma gani har ma yana ganin ma zan tsaya mai a rai, ya zo yana ɗan na nuna yana nuna man damuwa akan abin da bai dace ba ne saboda amma wannan maganar da kawai ka ce wai ɗan shago an kai shi ina ne, a'a, ɗan shago da bai da lahiya ya zanna Abuja, ya zanna Kano, ya zanna Katsina ne ma zan ce ma bai zanna tunda bai da lahiya nan bai je Katsina ba, amma ya zanna diye diye, ya je Kaduna, ya zo Marabayan ya kuma ya je Kano. Yauwa, kuma duk wanda ka ga sun nan masu gidajen suke kula da shi, ba wai ƙungiya ba, masu gidajen shi na dambe wanda suka san ya taso. Amma ya kamata a ce ɗan shagon baban gida tun kayan Allah ya anshi abin shi lokacin yana da rai, ya kamata a ce ɗan shago an mai abin da za a ce duniya ta gani. Bari ma tamanin misali ga ma Jansina nan, shi yana da rai bai rasu ba, kuma ba wanda bai san Jansina ba. Jansina yanzu bai da lafiya, wallahi ba ta shi ake ba. Na ce ma ƙungiyoyi fa akwai masu yi, ba wai an ce ma duka ba su yi ba, akwai masu yi amma ƙalilan ne.
To misali shi ɗan shago wani ciwo ne ma dai ya ci ƙarfinsa haka Allah ya zo ya kawo addini?
Eh to, domin Allah ni ba ni ce ma ga abin da ke damun shi. Ka gane da lura ce dai ta irin taɓin hankali ɗin ne na dai har ciwo ya zo ya kama shi. An ba ni ce ma ga abin da ke damun shi, ko ba gaskiya ba.
Ina ne asalin garin su ɗan shago?
Ɗan shago ɗan Gombe ne.
Ɗan Gombe ne. To misali akwai ƴan uwansa da kuma ku daga cikin yaransa, ba ku tunanin ku mai da shi gida can wajen iyayensa ba tunda abin ya ci
To a ɗan shago shi ka san tun da ya fara wannan harkan yana zuwa gida ba bai zuwa gida, amma tun da wannan lalura ta same ta taɓa rashin hankali har da rashin lafiya nan, gaskiya bai yawan zama gida, saboda ko a can gidan ma ba yanda za su yi da shi ne, saboda ko an kai shi dawowa yake, ko ba gaskiya ba. Ka gane? Amma muna so ƙungiyar 'yan dambe wanda ake cewa an haɗu yanzu, ƙungiyar 'yan dambe, ciwon ɗan dambe naku ne, ciwon ƙungiyoyi 'yan dambe naku ne. Bai kamata a ce ƙungiyoyi ba ana samun saɓani. Ya kamata a ce in mutum ɗaya bai lahiya, wala yaro wala babba, ƙungiya Allah ta ɗauki a tsaya haɗa ƙarfi da ƙarfi a samu ya samu lahiya. Amma in lokacin shi ba makawa wannan, eh mun san rayuwa da ba wanda mutuwa ba ta kan shi, ko ba gaskiya ba.
Misali abu na kusa da na ƙarshe Aliyu, yanzu meye fatanka, me kake so, me kuke so a ce ƙungiyoyi sun taimaka sun wa, tunda shi da ɗan shago Allah ya masa rasuwa, me kuke so ƙungiyoyi su yi masa domin a tallafawa ɓangaren iyayensa?
Eh to, ka san ba abin da ba a so inda na ƙaruwa ne, ko ba gaskiya ba. Ba wai an ce ma ƙungiya in sun yi abin alkhairi, kaga bari ma ku abin nan guda zuwa biyu. Kaga da Mamman ya rasu, ɓamɓarewa ya mai ajo, ko ba gaskiya ba. To sai wani saƙo da na gani a social media, ɗan Litinin ya je ko Sokoto ne can wajen ta'aziyya, shi ma na ga ya ɗan yi mai abin alheri wajen iyalan shi. Amma daga wa'annan biyun fa, ka taɓa jin an ce wani ƙungiya ya zo ya ma Mamman ɗan san inna wani abin alkhairi na 'ya'yan shi? Babu. Daga duk abin da na gani shi nake faɗi, saboda na ga ɓamɓarewa ya ma Mamman ɗan san inna ajo, ɗan Liti kuma ya je ta'aziyya, shi ma ya yi mai abin alkhairi. Amma daga wannan babu wanda ya yi. Saboda abin da nake gaya ma, inda a ce ƙungiyar dambe za a haɗa kai, to amma kowa wannan son kanshi yake, wannan ya yi son kanshi. Kaga ko
Aliyu, misali wannan maganganu da kuke faɗa, ana ganin kamar 'yan kallo da kuma wasu 'yan damben suna ganin kan ƙungiyoyi fa ya haɗu. Ta inda ya haɗu ko shine ta inda yanzu zaka ga idan ɗan dambe ya tafi nan, wani ƙungiya zai iya dawo da shi, in wannan ya tafi nan, kamar kansa a haɗe yake yanzu. Amma kai na ji batutuwa kana ganin kamar kansa ba a haɗe yake ba.
Kai, gaskiya ba gaskiya ba ne. Kawai dai sun dai ne dai, ka gane, ko a hakan fa ana gaya ma abin da nake gaya ma, wannan ya fi son kowa kan shi sani, kowa kan shi sani, saboda gaskiya ce ba a son a faɗi, ko ba gaskiya ba.
To yanzu Aliyu, abu na ƙarshe, menene fatan ku?
Eh, mu muna ma kowa fatan alkhairi, ko muna son su da suke cewa sun haɗa kai, muna son kansu ya ƙara haɗuwa, saboda mu ba ma son mu ga a ce wannan ɗan dambe ana shiga haƙƙin shi, wannan ɗan dambe ana shiga haƙƙin shi, kamar yadda ba mu so a shiga haƙƙin ƙungiya, ko ba gaskiya ba. Yauwa, amma las ina roƙon alfarma a ƙungiyoyin dambe, ba a ƙungiya guda ba, duka duk wani ke ƙungiya na dambe, wala Lagos, wala Kano, wala Abuja, wala Katsina, wala Kano, ga abokina Autan Ɗan Banza, ko ba gaskiya ba. Yauwa, Autan Ɗan Banza duk inda aka sani ɗan dambe ne shi. Baya magana son zuciya. Domin Allah, Autan Ɗan Banza ni yanzu ba abokina ba ne ba. 'Yan uwa ne na jini. Ko ba gaskiya ba? Duk wanda ke son ka tsakani da Allah ka so shi. Ni domin Allah Autan Ɗan Banza ba wai ina son shi ne na ido ba. Ni har a zuciyata ina ƙaunar shi. Yauwa. Saboda Autan Ɗan Banza ya san gidanmu, na san gidansu, ya san ubana, ya san kowa nawa. Kamar yadda ni ma na san gidansu, na san kowa nashi. Yauwa, ni tarayya ta da shi ba wai abota ba ne ba, kawai zumunci ne saboda jini kawai. Ni yanzu Autan Ɗan Banza ya zama jini na. Yauwa, da dambe da ba dambe dole za mu tsaya mu rayuwa da shi. Dan in ya daina dambe ko na daina dambe, alaƙar mu tana nan da shi. Ko ba gaskiya ba? Amma ni abin da nake roƙo, Autan Ɗan Banza ya kamata a ce wai dambe ba wata suke shi ba. Ka san komai lokaci ne. Amma domin Allah ba wai sai mun fallasa abin da duniya wai za ta sani ba ne ba, ko ba gaskiya ba. Amma Autan Ɗan Banza yana son taimako.
Wani irin taimako yake so?
Eh, domin Allah gidan shi muke so a ɗan taimaka mai ya rihe, saboda wani yana iya ji, wani ma ba zai iya ji ba. Amma na san wannan magana wani za ta yi mai daɗi, wani ba ta yi mai daɗi ba. Kuma ba wai mun fallasa ba ne dan wani ya ga ba shi ba ne ba.
Wannan batu da kake, na san kila banda ƙungiyoyi akwai masoya Autan Ɗan Banza irin supporters da sauransu. Ta wace hanya za a nemi Autan Ɗan Banza an tashi neman sa?
Eh, kowa Akwai lambar waya.
To gaya mana namba waya ɗin.
Akwai lambar waya ta, akwai lambar wayar shi.
To ka gaya mana namba waya ka, sai ka faɗi namba Autan Ɗan Banza.
Ni lamba na in ana so a neman wani za a taimaka ma Autan Ɗan Banza da shi. Ko ba gaskiya ba? Za ka sa 070 1447 3317.
Sai ƙara maimaita.
070 1447 3317.
Ƙara maimaita.
070 14 47 3317.
To namba Autan Ɗan Banza kuma fa?
Lamba Autan Ɗan Banza. Bari.
To namba Autan Ɗan Banza.
081 00 47 13.
Ƙara maimaita.
13 30. 081 00 47 13 30.
Ƙara maimaita.
081 00 47 13 30.
Wannan ita ce namba Autan Ɗan Banza?
Wannan ita ce lamba Autan Ɗan Banza.
To masu kallo, masoya Autan Ɗan Banza da kuma masoya Ɗan Aliyu Ɗan Shago, wannan ita ce nambar Autan Ɗan Banza kamar yadda abokinsa Ɗan Aliyu ya roƙa ga masoya da ƙungiyoyi wanda ya ana buƙatar a taimaka Autan Ɗan Banza wajen a ga ya ƙarasa ginin gidansa kamar yadda mata ya yi aure kuma har matarsa ma ta haihu, shi ma Ɗan Aliyu matarsa ta haihu. To masu kallo, idan kun saurara kun kalli wannan bidiyo, ga nambobin da za a nemi Autan Ɗan Banza nan, ga kuma nambobin da za a nemi Ɗan Ali in ma ba a samu Autan Ɗan Banza a waya ba, su biyu ba za a rasa ɗaya a waya ba. To Mustapha, bara in da kanka na kai ma a taƙaice, wani ta'aziyya za ka yi ga Mustapha ga Ɗan Shagon Babangida?
Eh, salamu alaikum yan kallo kudu da arewa, yan uwan mu Gurmaɗa da kudawa da ku na ina da ina dai, mu dai muna fatan alkhairi. Ka san da abin da Allah ya yi ba abin da za mu ce sai dai mu gode mai. Saboda duk lokacin da Allah ya haɗa ka da soyayya, da yanda kuke din son ka da mutum, akwai lokacin da Allah zai raba ku da shi. To mu dai mai gida Ɗan Shago sai godiya. Ba ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa mutuwa hutu ce. Mu ma ta mu ta zo, Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Saboda ni dai ban da abin da zan ce Ɗan Shago domin Allah, ni dai ya man ba abin da ya man ba domin Allah sai godiya. Kuma duk wanda ya duk ɗan damben da ya ce Ɗan Shago ya mai wani abu, sai dai zai ɗauki haƙƙin shi. Saboda domin Allah a tarihin dambe dai tun da muka taso muna dambe, muka shigo dambe, domin Allah ni dai mun taɓa ji an ce wannan bawan Allah mun biya, sai dai a ce mai Allah ya mai albarka. To ba ɗan dambe, duk wani ɗan damben da ya ce bai ƙare da Ɗan Shago ba, to ba ɗan dambe ba ne ba domin Allah. Saboda haka mu dai sai dai godiya saboda mun yi rashi. Muna kuma addu'an mutane da wanda ya ji wannan rasuwar da wanda bai ji ba, don muna masu fatan alkhairi. Yau mu ma an tamu ta zo, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Abin da zan ce kenan, fata ta kenan.
To Shamsu, babba Shago Shamsu fa, me zaka ce a taƙaice?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mai ta'aziyyar Ɗan Shagon Babangida, Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makoma. Allah ya gafarta masa, Allah ya sada shi da annabin rahama.
To mun gode Allah ya.